ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan dare na 12 ga watan Zulƙaida, shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 daidai ga watan biyar, shekara ta 2025 miladiya. Domin ci gaba da karatu da muke yi a cikin wannan littafi, Fathul Majid, sharhi na Kitabut Tauhid. Littafi ne wanda yake karantar da tantagaryar tauhidi da tsoratar da dukkan wani abu da zai iya jawo mutum ya samu tasgaro a cikin aƙidarsa. Komai ƙanƙantan shi zai bayani a kai. Idan mutum ya kiyaye, to Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi duniyan shi da lahirarsa. Idan mutum ya yi wasa kuma, to zai barar da lahirar shi domin neman duniya. Muna cikin babin da yake magana akan inda babi na ikhlasi na tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Za ka yi tsoron Allah, to kai ikhlasi wajen tsoron Allah. Yana cewa innama zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. A ƙarƙashin wannan mun tsaya a shafi na 355, shafi na 355, faƙara ta biyu, inda yake cewa wa qala Ibn al-Qayyim, wa qala Ibn al-Qayyim, an ga wurin? Yana cewa qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-khawfu ubudiyatul qalb, al-khawfu ubudiyatul qalb. Shi wannan tsoro ɗin da razana da mutum zai yi ibada ce ta zuciya. Fala yasluhu illa lillah. Ita ko ibada ta zuciya ba ta cancanta sai ga Allah madaukakin sarki. Duk ibada da ake ce a amalul qulub, to Allah kawai ake wa wannan. Saboda haka mafiya yawan mutane za su shiga aljanna saboda amalul qulub. Idan suka yi ikhlasi wajen amalul qulub din su, domin shi kadai ne Allah ya san wa yake yi kuma dan wa ake yi. Don haka yana cewa kabul wal inaba wal muhabba wat tawakkul wal raja wa ghayriha min ubudiyatil qalb. Azzallu shine kaskantar da kai ga wanda ya kamata a kaskantarwa. Allah maɗaukin sarki kawai zaka kaskantarwa da kanka, irin kaskantarwar da ta dace da shi. Amma ba kaskantar da kai na ɗabi'a na al'ada ba, kamar yadda Allah yake cewa, yake siffanta muminai, azillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirin. Ai kaga wannan kaskantar da kai din, ai ya ce azillatin sai ya ce alal mu'minin, da ya zo da ala sai nuna cewa ba wai kaskantar da kai ne irin na walakanci da tozarta ba, a kaskantar da kai ne na tawadu'u. Idan mumini ya haɗa mumini dan uwansa, to sai ya mishi tawadu'u, ya nuna shi ba komai ba ne ma a gabansa. To in ku har zaka wa mumini dan uwanka tawadu'u, to inda ya fi cancanta ka kaskantar da kanka ka yi tawadu'u shine a gaban Allah madaukakin sarki. Wataƙila shi sa Allah ya wajabta mana sallah, domin sallah tana nuna lallai lebel ɗin da mutum ya kai wajen ƙasƙantar da kan mutum a wajen Ubangiji shi. Duk girman mutum, duk dukiyar shi, duk lafiyar shi, duk mulkin shi, idan ya zo gaban Allah shi ba kowa ba ne. Kuma za ku ga cewa mun zo dukkan mu mun zama sawasiya, mun yi sahu a wuri guda.
Babu wani maganan wannan mai mulki ne, wannan mai kuɗi ne, wannan talaka ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kowa yadda kowa zai ruku'u ka ƙasƙantar da kanka a gaban Allah, haka shi ma kowa zai yi. Haka nan kuma wajen ɗagowa, sannan mafi ƙasƙantar da kai a wajen Allah shine ka sa goshinka a ƙasa. Ba inda ya fi daraja a fuskarka, don hannunka bai kai fuskarka daraja ba. Haka ne? Saboda an zo za a mare ka a fuskarka, me za ka yi? Ashe hannun bai kai fuskar daraja ba kenan. Ka yadda ko takobi aka kawo in za a sare ka, to fa hannu za ka kai ka kare fuskar nan. Sai ka ce ka yi ruku'u, bayan ka yi ruku'un nan ka sun koya ka ɗago da fuskar ka ce jama'a kun ga wannan fuskar da ta fi kowace daraja a jikina, to ga ta zan turmusa ta a ƙasa. Sai ka sa goshinka a ƙasa kana wa Allah tasbihi. To Allah kaɗai ake wa wannan. Saboda haka ba wani mutum dan isarsa ya zo ya ce ka sa wannan goshin naka a ƙasa ka masa sujada, bai isa ba. In yana sa haka sai dai ya koma ya zama shi ma ya dinga halitta, ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka duk abin da Allah ya cire iskar Allah, ya cire ƙasar Allah, ya kawo tashi ya saka, to nan sai mulki. Saboda haka kuskure ne mutum ya je sa goshin shi a ƙasa ga wani ɗan adam ba Allah ba. Wannan kenan Abdul. Haka nan kuma al'inaba, koma ga Allah maɗaukin sarki, ga duk abin da ya same ka zaka koma ne ga Allah maɗaukin sarki. Shi kake tsoro, shi za ka koma gare shi. Almuhabba mun yi magana a kai, shi ma akwai soyayya ta ɗabi'a, akwai soyayya kuma wanda Allah ya gaya mana yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To irin wannan soyayyan da za ta rufe maka ido, ya zama cewa ko meye aka ce ka yi za ka yi, ko da Allah ya hana wannan abun. To wannan shine Allah kawai ake wa. Allah ne kawai zai ce i kaza, baka tunani, baka tunani, ba za ka yi shawara me yasa ya ce in yi kaza ko kuma dan me ba zan yi kaza ba. Za ka bar abin da kake so saboda abin da Allah yake so. Za ka yi abin da baka so saboda Allah yana son ka yi wannan abu. Saboda haka ƙauna Allah kawai ake wa irin wannan ƙaunar. Wa tawakkul, da kuma dogaro ga Allah maɗaukin sarki. Tawakkuli ba tawakkuli ba. Tawakkuli shine duk abin da za ka yi, ka bi sababin shi, ka bi hanyarsa, ka yi wannan sai kuma ka bar wa Allah. Kana so ka samu ɗa, kana so ka samu ɗa na tsatsanka, wace hanya ya kamata ka bi? Ka samu mata hanya kawai kai ka bata kuɗi kawai ka kwanta da ita? A'a, sai ka bi shari'a da ta tsara. Ka nemi mace, ka nemi yardar iyayenta, ka zo ka ba da sadaki, su zo a yi siga, ka nema ya ce ya baka, sannan jama'a su shaida. Wannan shine idan ka yi wannan, sa'an nan kuma lokacin da za ka kwanta da ita, ka kwanta da ita da addu'o'in da aka ce a yi, to sai kuma ka bar wa Allah. Ka yi tawakkali kenan. To Allah ne mai ba da ɗan, ba kuma wani wayo ba, ba kuma wani boka ba, ba kuma wani kulumboto ko kuma tsafi ba. Allah ne mai bayarwa. Ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah kaɗai shi yake wannan. Yayi kyauta da ƙari, ya ba wannan ga maza nan burjib ya haifa, ga mata nan burjib ya haifa. Wani kuma ya bashi tsuran maza zalla zarata sojoji, wani ya bashi tsuran mata kawai zalla, wani kuma a hana shi ba macen ba namiji. Allah shi kaɗai zai wannan, kuma ka ɗaga hannu ka ce ka gode mishi. Saboda haka wannan shine tawakkuli. Warraja, da ƙauna, abin da kake ƙauna a wajen Allah. Yanzu dukkan mu nan muna ƙaunan aljanna, haka ne? To waye zai ba da aljanna? Wanda ya ce maka zai baka aljanna ƙarya yake, ya shi ma yana nema. Domin annabawa ran tashin kiyama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowanne zai zo yana cewa nafsi nafsi ko? To wani annabin Allah da ya aiko shi manzo mursali ya zo ran tashin kiyama, shi kanshi idon shi ya raina fata, yana tunanin wani laifi guda ɗaya wanda ya wa Allah, akan wannan laifin Allah zai iya fushi da shi. To ya kuma wani zai zo ya ce zai baka aljanna? Ba zai yiwu ba. So Allah kaɗai shine mai aljanna, shine kuma mai ba da aljannar. Sannan ba wanda ya sai ce zai saka wuta.
Dan kaga mutum yana saɓo, ya sha giya, ya yi caca, ya yi duk tsiyatukun da yake yi, kar ka yanke mishi hukuncin cewa shi ɗan wuta ne. Domin al'umuru bi maza bi khawatimaha. Baka san lokacin da zai gama ya koma ga Allah, wataƙila ya tuba ya bar wannan abu, kuma ya gama ya cika. Kamar yaron da na baku labari, ɗan Larabawa da suka taho daga ɗaya daga cikin garuruwa, ko Abaha ne ko Jidda, ya taho, banda giya da taba da kaɗe-kaɗe a cikin mota, ba abin da suke yi. Motar su ta zo ta lalace, su biyu suka fita, suka tare wani yaro ya ɗauke su a motar suna tafiya, banda warin giya ba abin da suke yi. Ya sa musu kaset ɗin Ƙur'ani ma suka ce a cire. Ya zo ya samu wani wuri ana kiran sallah, ya tsaya zai yi sallah. Ɗaya daga cikin mashayan shi ma ya ce zai yi sallah. Ɗayan yana mishi izgilanci, har ma mazan suka ce mishi wannan ba zai, suka kore shi, ba zai shigo musu masallaci ba. Liman ya ce ku ƙyale shi mana. Aka ƙyale shi, ya yi alwala, shine farkon yin sallar shi. Ya shigo masallaci, aka yi kabbara, aka yi sujjada, aka ɗago, aka sake sujjada, shi bai ɗago ba. Aka gama a nan aka zare ran. Wannan ba ƙaramin sa'a yi ba ai ko? Domin ya nuna ya yi kyakkyawan cikawa, kuma tuban shi Allah ya karɓi tuban shi. To kar ka zama a hirɗinka, ka zama kana yanke wa mutane hukunci cewa wani ɗan wuta ne, wani ɗan aljanna ne. Ba ruwanka. Wannan tsakanin bawa ne da ubangijin shi. Idan ka ga mutum yana saɓa wa Allah, ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtala bihi ghairi. Na gode wa ubangijin da ya bani lafiya akan wanda ya jarrabe shi. Sa'annan kuma wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdila. Allah ya fifita ni akan dubunnai miliyoyin mutane. Wallahi dukkan mu nan da kuke gani, dukkan mu nan wallahi mun fi waɗansu. Mun fi miliyan mutane a cikin duniya. Wani yadda kake halinka da kake ciki, shi roƙon Allah yake ina ma zai samu kamanka. Amma kullum shi mutum yana raina abin da Allah ya bashi. Haka ne ko? Ku duba mata, saboda Allah ya ba su halittu daban-daban a jikinsu, amma kullum raina suke yi. Za ka ga mace ta je ta sai farce, farce fa wannan na kanti da tsada, wani ma ta matsa mijinta, ta matsa mijinta sai ya so mata. Haka ne ko? Ka taɓa sowa? Eh? Wallahi za ka gani za ta sai farce ta saka. Wannan butulci ne. Za ta sai gashi ta saka, ta bar nata gira, ta bar na haƙori ta canja, a je a feƙe mata daban. Wata ta sai ɗuwawun roba ta saka, nata bai mata ba. Ta sai nonon roba ta ƙara, har balo-balo suke sakawa. Saboda wani tana tafiya a dinga ganin shi yana rawa, sai a ɗauka ko nononta ne. To yanzu tsiyar ta wuce haka, allura suke zuwa suke yi. Allura ake yi. Kwankwasanta da mazaunanta su yi girma, nononta su yi girma, ko ina wannan allura kuma illa take kawo musu. Wato kullum mu dinga roƙon Allah, ya Ubangiji kar ka sa mu saba da ni'imarka. Domin idan ka saba da ni'imar Ubangiji ba ka gode mishi ba. In ka saba da ni'imar, duk abin da ka saba da shi kullum kana ganin shi, sai ka ɗauka kawai wannan ai ba komai ba ne. Amma daga ran da ya kuɓuce maka, sai kaga kuma ka shiga cikin matsala. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya lura da shi. Kada mutum ya kuskura ya ƙaunaci wani abu a wajen wani, alhalin wannan abin shi bai da iko a kan shi. Allah kaɗai yake da iko ya bayar da wannan. Sannan ya ce wa gairaha da waɗannan min al-ubudiyyatil qalb, daga cikin abubuwan da ake bautawa Allah da shi da zuciya. Aka ga duk abin da muka faɗa ɗin nan abu ne wanda yake a zuciya yake, ba fili ne da kowa zai iya gani ba. Qawluhu fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Duk inda asa ta zo a cikin Alqur'ani to kawai ta wajaba. Amma ni da kai idan muka ce asa, to akwai tsammani, akwai kokonto abin zai iya yiwuwa ko ba zai iya yiwuwa ba. Amma in Allah ya ce asa an yakunu minal muhtadin, wa'annan mutane tabbas su ne shiryayyu, sun zama shiryayyu kawai.
Ba suna jira ne wani lokaci za su iya zama shiryayyu ko a'a, in Allah ya faɗa haka to ya sun zama shiryayyu. Qala Ibn Abi Talha an Ibn Abbas, almajirin Ibn Abbas ne yake cewa, yaqulu inna ulaika humul mutadun. Abinda Allah yake cewa a nan shine waɗannan mutane masu wannan siffofi su ne shiryayyu. Wa kullu asa fil Qur'an fa hiya mujiba. Kowace asa a cikin Alqur'ani tana tabbatar da abin ne, ba ana kokonto ba ne. Wa fil hadis, ya zo cikin hadisi, idza ra'aytumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman. Idan kaga mutum ya zama ya saba, zuciyar shi ta ɗamfaru da masallaci a kowane lokaci, to ka shaida wannan mutum yana da imani. Ina wane yake? Kace ku je masallaci. Ana neman wane, ku je masallaci. Wane ya tafi ina ne? Ya tafi masallaci. Akwai wasu a cikin ku a nan wanda ko liman bai isa ya nuna musu shigowa masallaci ba. Duk lokacin da zai zo, zai zo samu wannan bayan Allah a cikin masallaci suna zaune. To waɗannan mutane su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin sab'atun yadhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Yana daga ciki wa rajulun qala qalbuhu mu'allaqun bil masjid, mutumin da ya zama zuciyar shi gaba ɗaya ta ɗamfaru da masallaci. Masallaci ba ƙaramin al'amari ba ne. Ka zo kawai ka zauna a cikin masallacin, baka komai, baka karatun Qur'ani, baka istighfari, baka salati, ga ka zo ka zauna kawai a cikin masallaci, yana cikin nau'i na raya masallacin. To amma kai ka zo ka zauna kuma kai shiru. So ai kaga in ka zo dole zaka samu abin da zaka yi. Aƙalla ko shigo kai raka'a biyu, kai tahiyatul masjid, ai ka raya masallacin. Haka ne? Kana shigowa masallacin ka samu wani kace salamu alaikum ko gaisa da sauransu, ka raya masallaci. Masallaci raya shi ake yi, to mai imani shi ke raya shi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce innama ya'muru masajidallahi man amana billahi. Ba wanda, ko kuma ya ce kadai wanda kawai yake raya masallaci na Ubangiji shine wanda ya imani da Allah madaukakin sarki. Wal yawmil akhir, da kuma imani da ranar tashin kiyama, cewa wannan rayuwar da muke yi rayuwa ce ta wucin gadi. Ina ce yanzu yanzu nan muka yi sallar jana'iza, bawan Allah daga Gumi yake, an yi an yi da shi ma kai ya zo, ya ce shi zai zo, kuma ya zo ne akan bikin ɗansa, jikarsa ko zan ce. Bai sami ganin bikin ba, ya kwanta a Portofo. Yau Allah ya karɓi ran shi, ƙasar tana nan. Wala tadri nafsin bi ayyi ardin tamut. Na tabbatar da an gaya mishi in ka je can can zaka mutu, to ba zai zo ba. Ina ce sai ya zo, saboda sai mutum ya je inda za a ɗauki ran shi sannan a ɗauki ran nashi. Jiya ina karantawa cewa Annabi Idris, Allah maɗaukin sarki ya ce ai warfanahu makanan aliyya. Daga cikin kissan cewa an tafi da shi sama ta ɗaya, an je da shi sama ta biyu, an je da shi sama ta uku, an kai shi sama ta huɗu, sai suka yi kacibus da mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa yake tambayan mala'ikan da ya taho da shi ce wannan wane ne? Ya ce Annabi Idris ne. Annabi Idris? Ya ce na yi mamaki, Ubangiji yanzu nan ya bani izinin cewa in je in ɗauki ran Annabi Idris, kuma ya ce a sama ta huɗu ne zan ɗauka. Kuma ni ina tunani ya za a Annabi Idris ya zo sama ta huɗu mala'ika, sai ga Annabi Idris an kawo masa shi. Haka za ka ga mutum ya tashi da ƙafarsa ya taka ya tafi inda mutuwarsa take, ya kai kanshi wurin. So da yawa za ku ji an ce direba ya sauka a tsakiyar daji ya shiga ya biya buƙatar shi, me yasa ta haɗiye shi? In an zo sai a samu takalmansa kawai, shi da kanshi ya kai kanshi wurinta. To duk inda kwanan mutum ya ƙare, to a nan zai mutu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana abubuwa guda huɗu ba wanda ya san su sai Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Tashin alƙiyama yaushe ne? An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mal mas'ulu anha bi alam min sa'a. Wayannan turawan yamma so nawa suna mana ƙarya, A 2000 ma suka ce 2000 duniya ta ƙare, haka ne? Waɗanda suka sani sun ake ta zuwa, masu zuwa bakin rafi su ta zuwa, masu sai da kayan su suna sayar, masu kowa wai duniya za ta ƙare. Ƙarya dai ba ta ƙarewa. Saboda haka inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gais. Allah shi ya san lokacin da za a saukar da ruwa da lokacin da ruwan zai zo da ruwan da zai amfana. Wataƙila wannan ce mun ai masu harsashe suna harsashe kuma sai a ga yayu. Ai kai ma ka ce harsashe. Za su yi harsashe su ce ana sa ran gobe a wuri kaza da wuri kaza, saboda ilimi ne. In kaza ya faru kaza zai faru, amma abin da ba za su gaya maka ba, shin ruwan nan zai sauka? Shin ruwan mutunci ne ko na azaba ne? Za a yi shi da tsawa ko zai zo ne kamar afi mangai kawai yab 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 kawai ya sauko? Shin zai amfanar ne ko zai cutar? Ba wanda zai gaya maka sai Allah kawai. Saboda haka inna Allah indahu ilmu sa wa yunazzil gais wa ya'lamu ma fil arham. Na ji wani malami, Allah ya saka mai da alkhairi, yana cewa to wannan ayan da akwai matsala a cikin ta. Me matsalan? Yace to Allah ya ce shi kaɗai san abin da ke cikin mahaifa, kuma yanzu gashi likitoci suna faɗa. Za a je a yi sikanin su ce maka yaron namiji ne ko mace ne ko tagwaye ne ko kaza ne. A ai ya ce ma fil arham, abin da ke cikin ciki. To shi likitan da ya gaya maka eh namiji ne, ko ya gaya maka mace ne, ko ya gaya maka ƴan tagwaye ne ko ƴan uku ne ma, to ya gaya maka za a haife shi ko ba za a haife shi ba, zai fito da rai ko ba zai fito da rai ba, idan ya fito da rai zai rayu ko ba zai rayu ba, zai yi lafiya ko ba zai yi lafiya ba, zai arziki ko ba zai arziki ba, zai talauci ko ba zai ba, zai sarauta ko za a mulke shi, ba zai isa ya gaya maka ba. Me zai samu na arziki, me zai same shi, me zai samu na tsiya, me zai same shi, duka ba wanda isa ya gaya maka. Saboda haka sai Allah, kuma shi Allah tun ran gini tun ran zane, ran da aka haɗa halittar ka zai haɗa maka komai bi katbi rizqihi wa amalihi wa shaqiyyun aw wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. A ranan zai bayyana cewa wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne. An gama. Duk buga-buganka da mutum zai yi, duk buga-bugan da mutum zai yi, da duk sharrin da zai je yi, in aka ce dan aljanna ne, to in ya koma ƙarshe fa sai ya koma aljanna. Amma kuma bai baka daman ka je ka san take ka zauna ka ce to tunda Allah ya ce shikenan mutum dan wuta ne dan wuta ne, dan aljanna ne shikenan. A ai ga abinci nan, ai Allah ne yake kosar da mutum. To zauna ka ce ka kaci abinci ma, ka ce ai tunda dai abinci ne in Allah ya kosar da ni shikenan, Allah ne mai kosarwa. To dole sai ka ci abinci. To haka ma dole sai ka yi ibadar. Kowanne ya aiki, kullum miyassarun lima khuliqa lahu. Kowa ya aiki shi, amma kowa an sauƙaƙe mishi abin da aka halicce shi domin shi. Saboda haka a hirɗinka ka ga mutane ka dinga yanke musu hukunci cewa su ‘yan wuta ne, kai ne ɗan aljanna. A'a, ba wa Allah shishigi. Wannan kenan. Don haka idan ka ga mutum ya zama yana zuwa masallaci, to ka masa shaidan cewa shi ɗin nan ɗan aljanna, amin, mumini ne shi. Amma shin kowa ya zo masallaci ne yake mumini? Akwai wani zai zo masallaci abin da yake kawo shi kawai shine ya sace muku takalma. Shi muraƙabar ka yake, wani ya sace maka mota, wani ya zo satan mashin ne, wani kuma ya zo ne satan waya, wani kuma abin aljihunka ma zai sata. Kai wani abin da aka sa a masallacin ake sacewa. To kaga wannan zuwan shi masallaci ai bai nuna cewa zai mai mumini ne shi ba. So akwai irin waɗannan. Saboda haka Allah maɗaukin sarki cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza udiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke yin imani, su ce sun yi imani da amma da fatan bakin su. Daga cikin mutane akwai wanda suke cewa sun yi imani, amma imanin nan yadda kake jin shi yana wuce haka su ma suke faɗa a fatan baki, amma ba imani a zuciyarsu ko ƙanƙani. Ina za ka gane haka? Fa idza uriya fillahi, idan aka cutar da su saboda addinin Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai su sanya wannan cutar wanda mutane suke musu daidai yake da azabar da Allah zai musu ran tashin kiyama. Don haka sai ga bala'in duniya ya same shi.
To daga nan sai ya ridda, sai ya bar musulunci saboda bala'i da ya gani na cutarwa. Bari ku ji abin da malamai suke cewa akan wannan aya. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: يقول تعالى مخبرا عن صفات قوم من المكذبين الذين يدعون الإيمان بألسنتهم. Yana cewa Allah yana ba mu labarin siffofin mutane maƙaryata, masu ƙaryata tashin alƙiyama, masu ƙaryata hisabi, masu ƙaryata wuta da aljanna, waɗanda suke rayawa a fatan bakinsu cewa sun yi imani da harshensu, walam yasbut fi qulubihim, amma imani bai shiga zuciyarsu ba, ba da gaske suke yi ba. Innahum idza ja'atuhum mihnatun wa fitnatun fid dunya itaqadu annaha min niqmatillahi bihim. Idan wata masiba ta same su ko wani jarrabawa, saboda Allah bai dama, ba dama ka ce ka imani da Allah kai ka zama mumini fa Allah ya ƙyale ka. Allah ya ce asiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin kawai ƙyale mutum kawai ce ya imani saka ka ƙyale shi, ba za a fitine shi ba, za a jarrabe shi ba? Ko yau kace yau na yi alkawari tsakanina da Ubangiji ba zan ƙara cin haram ba, ba ruwana da haram, ba zan ƙara gulman wani mutum ba, ba zan ƙara yin kaza ba. Ka tsaya sosai, to ka tsaya ka ga yadda in ka ce ba ka ci haram ba, to a lokacin haram za ta dinga zuwa maka ta ko'ina, ta ko'ina a kawo maka ita har gida. Don Allah sai ya jarrabe ka ga da gaske kake ƙoƙari kake yi, ba wai shi bai sani ba ne. Wannan jarraban da ake don ya zama hujja ne, a kafa maka hujja ran tashin kiyama. Don Allah da ya halicce mu ya san wannan bakin namu, duk inda aka yi sai ka yi ƙoƙari ka kare kanka. To shi sa duk inda za a yi sai karkare, a tare nan, a katange can, a katange can, ya zama cewa dukkan hujjojin da zai bayyana a zama an bayyana an nuna maka. Kuna ganin mahukunta na duniya, idan sharri za a maka, ana so a ɗaure ka, sai a je a lallaba abubuwan da za a sa wanda duniya in aka nuna musu wannan, su wannan za su duba su gani. In aka laƙaya maka ƙarya, aka maƙala maka, ba wani lauya da zai zo ya wanke ka. To da wannan za a hukunci, sai a ce to an ɗaure ka shekara kaza. Ko 'yan siyasa za su ɗaure abokanansu 'yan siyasa, haka mutum yana gida yana bacci za a kama shi, sai an same shi ya ɗan yi wani laifi ko mai ƙanƙantan shi, sai a lanƙaya masa, a lanƙaya masa, shikenan sai a zo a sa alƙalan kuma a laƙana musu abin da za su yi. In an samu alƙali mai tsoron Allah wanda ba zai yi ba duk yadda za a yi, kuma kujerar tashi ita ce za ta yi, sai a ce an ƙara masa girma. Kaga dole ya bar wannan kujerar, an ƙara masa girma, ko a ce ya tafi hutu, wani ya zo ya yanke hukunci. So Allah maɗaukin sarki shi ba haka, komai kiliya zai gaya maka, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, komai tangaran yake. Saboda haka idan suka yi wannan, saboda haka da bakin su ba zuciya, innahum idza ja'atuhum mihna wa fitnatun fid dunya itaqadu annaha min niqmatillahi bi. Allah yana musu ne azaba ne, wannan wata azaba ce kawai Allah ya musu. Shekarun baya akwai wani bawan Allah da Allah ya jarrabe shi gaskiya, ya ta fama da cututtuka ga baƙin talauci, duniya ta kifa mishi hular kwano ta ko'ina. Ya zo ya ɗan fara samun sauƙi ya fito, sai mai mashin ya buge shi, ya karye, ya fafaɗa abin da zai faɗa, da ya gama ya zo ya fara tokarowa, sai ya zo ya tuntuɓe, ya tuntuɓe, sai ƙafar ta sake ɓallewa. Sai ce kai shi bai taɓa ganin wannan baƙin ciki ba, wai ɗaya ƙafan ma da aka bar musu an hana shi, ba dukiya, ba kaza, ba kaza ba, ɗan ƙafan ma wai da yake yawo ana masa baƙin ciki da ita. Waye yake mishi baƙin cikin? Allah mana. To kaga wannan kasan totally ba maganar imani tare da shi, kuma ya ɗauka Allah ɗin mutum ne. Dan mutum ne ɗan uwanka ya ce kana min wana yana min baƙin ciki, to Allah da ya to nawa ka bashi ya halicce ka, kuma a wannan halin da yake ciki inda ya ga wani shi buri yake ya zama kamar shi, ko ba ka ba ne? To amma saboda haka wallahi mutumin duk da bai karanci tauhidi ba ya asara, dan duk rashin tauhidi shi yake kawo wannan. Saboda haka fartaddu anil islam, saboda kar mutane su tsangwame su sai su yi ridda. Kuma yanzu inda zan ce waɗansu ku su ba mu labari a ofisoshi wanda suke aiki a ofisoshi da musulmai da wanda ba musulmai ba, Zaka ga wani shi musulmi ne, amma in ya haɗu da wancan yana nuna musu shi yana regretting ma ya aka yi zama musulmi, ya aka yi fito a cikin tsatson musulmai. Saboda yana ganin irin tsangwama da maganganu da suke yi da sauransu, ya ce musulmai su suke jawo kaza, su suke jawo kaza. Wawa shawara ki. Yaushe musulmi zai jawo kaza, ya jawo kaza? Saboda haka zaka ga irin wa'annan mutanen sallah ma ba za su yi ba a gaban wa'ancan. To irin wannan kaɗan suke jira sai su yi ridda su koma ga kafirci. Qala Ibn Abbas radiyallahu aka ji a ba su abin da suke so da shauran, saboda me? Saboda sun bijirewa shari'a da shauransu. Kaga wannan wata jarrabawa ce yar kaɗan aka wa mutum, ya saba wa Allah, aka ce to bara masa uquba a nan duniya, sai ya ce a'a, shi da wannan uqubar gara ya jira, kamar yadda mutane suke cewa da kunyar duniya gara ta lahira. Ko kwanan nan na ga wani yaro ana hira da shi, irin yan sara sukan nan, ko wani ɗan sanda ya kama shi, ko a Kano ne ko a nan Kaduna, na dai manta ma na gan shi, ana hira da shi. To yanzu da shi ka zo hannu, ya za ka yi, me kake tunani? Ya ce to na dai kwakwace wa mutane waya, na shiga gidan mutane, na yi sata shace, na yi so gashi dai na zo hannu. To yanzu idan mutanen sun zo, ya ce to in akwai wanda nake da shi mayar musu, in kuma babu shikenan kawai ma je mu haɗu a lahira. Abin da yake faɗa kenan kawai direct, ma je mu haɗu a lahira. Kaga ya ɗauka lahiran gidan babansa ne. Kaga wannan da yana da karatu ba zai haka ba. Wanda za a da shi, za a da shi, wanda zan roƙe su yafe min, in sun yafe min to musu yafe min, zan roƙi al'umma mutane su yi ƙoƙari mutum sai sun yi sannan su ce to sun tuba. Wanda kawai ban taɓa gani ya shiga hannu ya ce ya tuba ba, mutum biyu ne, mutum biyu. Da ɗan Boko Haram bai taɓa shiga hannu ya ce ya tuba ya bar wannan abu ba. In ka gan shi ya bari kawai da dama tun farko bai shiga hannu ba, shi da kanshi ne ya zo kawai ya duba cewa abin da yake ba mai kyau ba ne, ce ya bari. Haka nan bandit, dan an kama shi ba zai zo ka gan shi yana kuka wayyo Allah da Allah ku ya haƙuri, a hadda ya mai zai to shi yana ganin shi jarumtaka ne ma, ba wani abu ba ne. To wannan kuskure da ake fama da shi, dole ne a koyar da mutane tauhidi su gane cewa lallai Allah maɗaukin sarki ba abokin wasan su ba ne. Qala Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, annasu idza ursila ilaihim ar-rusul, mutane idan aka tura musu manzanni, baina amraini, suna tsakatsakin abubuwa guda biyu ne, imma an yaqula ahaduhum amanna wa imma alla yaqula zalika, bal yastamirru ala sayyi'ati wal kufr. Idan aka turo mutane manzanni ko suka samu masu wa'azi, ɗayan biyu ne, ko dai su ce sun yarda za su bi dokokin nan da ake gaya musu, za su bi wa'annan manzannin, ko kuma su ce ba za su bi ba. Dama ɗayan biyu ne kawai, ko dai a ce an samu muminai ko a ce an samu kafirai. Wannan ya yi imani, wancan kuma bai yi imani ba. Faman qala amanna imtahanahu Allah, wanda duk ya ce ya yi imani to Allah maɗaukin sarki zai jarrabe shi, imtahanahu rabbuhu, ubangijin shi zai jarrabe shi, dan ba zai ƙyale ka kawai da baki ka ce ka imani ba. Ko yanzu ai muna ganin masu da'awan cewa su suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk abin da manzon Allah ya hana sai sun keta, amma sun fi kowa yayata cewa su suke son manzon Allah. Kar a haɗu maza da mata sun haɗu, a yi rungumen meniya, a yi sumbace, a yi kaza, a yi kaza. Ƙarshe ma za su zo su ce maka su sun wuce ma ibada, sun fi ƙarfin ibada, da haka za su zauna ne kawai sai abin da a menene abin da suka yi kawai an yafe musu, aljanna za su wuce. Kai akwai wanda ya ce ba shi aljanna ma baya so, shi baya bauta yake, baya bauta Allah wai dan Allah ya sa shi aljanna, kuma baya tsoron wutan Allah. Kaga wannan, kaga bai san Allah ba, wannan bai san Allah ba. Da ya san Allah ba zai faɗi wannan kalmomin ba. Saboda haka wanda duk ya ce ya yi imani da Allah, wallahi sai Allah ya jarrabe shi. Na kawo muku aya ɗazu, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna allazina min qabli. Annabawa an jarrabe, Ashabul Kahfi, Qur'ani ya dawo mana da labarin su har tashin kiyama ana karantawa. Haƙuri kawai suka yi na ɗan lokaci guda, Suka zo suka gudu da addinin su. Allah ya labarta mana su, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne yan bana bakwai, wazirai, ministoci, suna cikin gwamnati, suka fanɗare, suka ƙi, aka nemi a kashe, suka gudu, suka shiga kogo. Suna shiga, saboda wahalan tafiya da suka yi da hawa dutse da sun gaji, kowa ya kwanta. Wannan karen nasu ba irin koren da ba su mishi ba, kar ya bi su, don su sun san inda za su bi, haɗari ne suke ciki. Karen nan ya dinga bin su, ɗaya daga cikin su ya ce ku ƙyale shi. Suka shiga bacci ya kwashe su. Wannan baccin da suka yi sai da suka shekara 300 da nawa da tara. Walabisu fi kahfihim salasami'ati sinin wazdadu tis'a. Shekara 300 sannan suka tashi daga bacci. Sai ta kai, yaushe muka kwanta? Wani ya ce ina ga fa kaman mun kwana ma mun wuni. Wani ya ce kai, ba mu kwana ba. Almuhim dai, wa yake da kuɗi a cikin ku ya je ya samo mana abinci mai tsarki wanda ba na mushrikai ba? Wanda shugabansu gaba ɗaya da ya fita shi ya tafi garin ya je nema, ƙarshe komai ya canja. Jiya ya bar gari, su kuma mutanen gari shekara 300 da wani abu, komai ya canja a garin. To kun ga haka Allah yake lamarin shi, ya ba mu labarin su sun gudu da imanin su, jarrabawa ne mai girma. Yau 'yan siyasar mu idan suka ga cewa akwai alaman ba za su ci zaɓe ba, wallahi za su yi duk abin da za su yi na alamar ridda don su yarda da wanda suke ganin za su yarda da su don su hau su koma kan kujerar. Irin da irin bari mu yi nan daga baya ma zo mu tuba. Wa ya gaya maka za ka tuba? Falamma zagu azaga Allahu qulubahum inna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Duk lokacin da mutum ya ɗaya abu kaman wasa, sai Allah mai da shi da gaske. So kakka yadda dan saboda duniyar nan tafiha bata kai komai ba, ka zo ka sayar ka saryar da rayuwarka ta har abada. Dan baka ci zaɓe ne, ka tsaya mana gobe, yawan baka ci ba gobe in ka zo kai sai ka zo ka ci. Amma ka je wajen wannan boka, ka je wajen wancan mai tsafi, ka je wajen wancan mai duba, ka je wajen wancan, duk abin da za ka tara, ka tara yaran mutane ka ba su ƙwaya, ka ce ko ana ha maza ana ha mata a ɗauko maka akwatin wuri kaza. Me za ka je ka ce wa Allah? Jini guda ɗaya in aka kashe aka zubar, jini ƙwaya ɗaya, manzon Allah sallama ce in dai jinin mumini ne to gara ka je ka rusa ɗakin Ka'aba. Jinin mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wajen Ubangiji. Mu ko jinin ya zama kai jinin kaza ma mu ya fi daraja akan jinin mutum. Wanda suke sa ake zuwa kidnapping mutane, yan informa an kama su nawa ake ba su? Ya ce 40,000, 50,000. Wanda suke yan sara suka akan 50,000 sai burma mutum wuƙa. Kaga rago ma yanzu ba za ka samu na 50,000 ba. Na'am? To, so dai muna roƙon Allah ya datar da mu. Saboda haka wannan jarrabawa ce. Don haka wal fitina, ita wannan fitina da ake magana ita ce al-ibtila wal iktibar, shine jarraba mutum li yatabayyana as-sadiq min al-kadhib, domin a tantance tsakanin zare da abawa, a gane mai gaskiya da wanda yake maƙaryaci ne. Wa man lam yaqul, to an dawo na biyu kenan. Na farko ya ce amanna, ya yi imani da Allah, ya yadda, to za a jarraba shi. Wannan jarrabawan shine zai sa a tantance tsakanin wanda ya imani na gaskiya da wanda kuma imanin shi na fatar baki ne kawai. Wanda ya ce bai ce amanna ba, fala yuhsabu annahu ya'juzullah, kar ya zaci cewa zai iya wato gajiyarwa ga Allah madaukakin sarki, wa yafutuhu, ko kuma ya zama ya kauce masa, ya iya gujewa Allah madaukakin sarki, wa yasbiqu, ko kuma ya riga Allah madaukakin sarki ya tafi ya buya a inda ba za a same shi ba. Faman amana bir rusul, waɗanda suka yi imani da manzannu, wa ata'ahum, kuma suka yi biyayya da su, adahu a ada'uhum, waɗanda su ba su yi imani ba sun zama abokanan gaban su. Haka ne yanzu in kaga mutum yayi yana bin sunna, wallahi duk ɗan bid'a ganin shi yake yi wato abokin gabansa ne. Duk mai sunna to ɗan bid'a yana gaba da shi. Duk musulmi wanda ba musulmi ba yana gaba da shi. Wannan ƙa'ida ce.
So saboda haka wanda duk yayi imani yake bin abubuwan da Allah ya ce, ko a wurin aikinka ne kace kai ka yadda ba za ka yi cin hanci da rashawa ba, to kuma waɗanda kuke tare kuma sun cin gaba da kai, sai sun san kulle kullin da za su maka, ko dai a kore ka a wurin, ko kuma a ɗauke ka kai ka inda ɓeraye suke. Ba ka ga ma mutum ba, ba ka ga kowa ba. Za ce ku rabu da shi, wannan matsiyaci ne. In an sa wane, ai ba za ku samu komai ba in dai kuna tare da wane. To wannan sunna ce ta Allah maɗaukin sarki, duk wanda ya yi imani to wanda bai yi imani ba yana masa me? Yana gaba da shi. Azahu, kuma za su cutar da shi. Wabtala bima yu'limuhu, za su jarrabe shi da abin da zai dinga kona shi zuciya, ko dai ta ɓangaren maganganu ko ta ɓangaren aikin da yake yi. An dinga gaya mishi kenan. A dinga nuna in yana a dinga nuna ƙarya yake yi, wai shi yana nuna shi mai gaskiya ne, ba wani gaskiya tare da shi, macuci ne, azzalimi ne, ai mu da mu akai kaza akai kaza. Wannan duk hanya ne na cutarwa. Lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku da komai ba sai dai abin da za su cutar da ku na fatan baki. Wa man lam yu'min, wanda duk bai, wa man lam yu'min bihim, wanda bai imani da su ba, wa lam yutihim, kuma bai biyayya da su ba, uqiba fid dunya wal akhirah, to za masa azaba duniya da kuma lahira. Wa hasala lahu ma yu'limu, sannan abin da zai azabtar da shi ya kona mishi zuciya zai same shi. Wa kana hazal alam a'azamu wa adwamu min alama atba'ihi, wannan cutarwar da zai yi shine mafi girma da mafi dawwama ga cutarwar da masu biyayya da su suke musu. Fala budda min husulil alam, wato ko dai ɗayan biyu, ko ka yi imani da Allah za ka haɗu da jarrabawa, ko ba ka yi imani da shi ba za ka haɗu da jarrabawa. Ƙa'ida ce wannan. Dan baka samu ta wajen wa'ancan ba za ka samu ta wajen Allah. Shi Allah maɗaukin sarki ba zai barka haka ba. Shi ƙa'ida ne kawai, ba mai zaman banza a wajen Allah. In ya ce ka yi kaza ba ka yi ba, to za ka yi kishiyan wannan abu. Ba ka gani yadda muke fama? Yau in ana ƙwallo, wani baya tashi ƙarfe 3 ya sallah raka'a 2. Amma in ana ƙwallo, ga yana Manchester, ga yana Manchester ne ko? Me sunan ƙwallon ka? Da Manchester da ɗaya Arsenal. Malam Abdullahi daman yayi. Wallahi ba zai iya bacci ba. Zai je ya so fetur galan ɗaya ya zuba a cikin janareton shi. Kwanaki muna karatu na gaya muku wani ya saki matarsa saboda lokacin da za a yi ƙwallo, wajen mai ta bari babu mai a cikin injin ɗin janareto. Gashi kuma za a yi final ƙwallo ne, ya ƙwalla faran shi zai gani, kuma gashi ya zo gida ba wuta. Kuma a lokacin dare ya yi, ba inda za a je a samu. Ta mishi ɓacal, don haka kawai ya sake ta. To kaga ɗayan biyu ne dama, ko ka tashi ka bauta Allah ko ka bauta wani Allah. Kaga wannan ai bautan ƙwallo yake yi. Saboda haka dole ne a samu wannan cutarwar da zafin. Li kulli nafsin, da kowace rai, amanat, ta yi imani da Allah, aw ragibat anil iman, ko kuma bata yi imani da Allah ba. In an ce ragiba an kaza, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Wannan agogon ko yana aiki? Kai ba, haba, ina ta duba na ga ina ta karatu abu ya ƙi ci ya ƙi cin nawa. Kai ba na ce ka canja batir ɗin nan ba? To na duba, na duba, lokaci ya ƙi tafiya, in ko na gaji ina so in tashi. Eh, bari mu samu wurin kwana ko. Saboda haka wanda ya imani ko kuma ya ƙin imani, li kulli muminin yahsul lahu al-alam, kowane mumini sai ya haɗu da nashi jarrabawan fid duniya ibtida'an. A duniya za a jarraba shi, amma wannan jarrabawa ne kawai mai sauƙi na farko a nan duniya. In ka yi imani da Allah, Allah zai jarraba ka ya gane imaninka na gaskiya ne. Bayan ya tabbatar da imaninka na gaskiya ne, to shi kuma sai kuma a tafi. Haka kuma za ka tafi, wa'ancan kuma ba su ƙyale ka ba, za su yi ta cutar da kai. Sun mai yasiru fil alamul da'im, sannan ya koma cikin jin abin nan, jin zafi na dawwama. Wal insanu la budda an ya'isha ma'an nas, kuma mutum dole ne ya rayu tare da mutane. Wan nasu lahum iradat, Mutane suna da nasu manufofin wa tasawurat da abin da suke surantawa, fa yatlubuna minhu an yuwafiquhum alaiha, ko dai su neme shi ka dace mu tafi tare, kamar yadda kuke cewa idan ba za ka iya gyara su ba to shiga ku tafi tare da su, tunda ba za ka iya gyara ba to shikenan ai kawai ku tafi tare da su, in ba ka ba za ka zama saniyar ware. Ko dai su nemi ku tafi ka dace su, wa in lam yuwafiqum azaw, in ko baka dace da su ba ku tafi tare ba to za su cutar da su, wa azabuhu su maka azaba. Wa in wafaqahum, in kuma ya dace da ra'ayin shi da ra'ayinsu sun zo ɗaya, hasal lahul azab, duk da haka dai azaba zai dawo gare shi taratan wani lokaci minhum, daga su waɗanda ya daɗin, domin sun gane yana da rauni, so sun san ba dan Allah ya dawo wurin su ba, saboda ƙarfin su ne, to dan haka za su yi amfani da wannan daman su dinga cutar da shi. Kaga dai bai tsira ba kenan ko? Wa taratan min gairin, wani lokaci kuma azaban za ta zo daga wajen waninsu, kamar indahu dinun wa tuqa, kamar mutumin da yake mai addini ne kuma yana tsoron Allah, yana tsantsani, halla baina qaumin fujjar, sai zama yana ya shiga cikin mutane da suka zama fasikan mutane ne, fajirai. Kai ga addini, ga tsantsani, ga shauransu, kuma ka zo ka shiga cikin al'umman da ba ruwanta da addini, ba ruwanta da komai. To akwai rikici. Wa wafaqahum, ya dace da su, aw sakata anhum, ko kuma ya shiru baya musu magana barnan da suke yi, duk abin da suka yi zai ja bakin shi ya shiru. Salima min sharrihim, zai kuɓuta daga cikin sharrin su. Ɗayan biyu ne, ko dai ya zama cewa ya dace da ra'ayin su duk abin da zai a dama da shi a ci, ko kuma a'a ba zai yi ba amma kuma ba zai hana su ba, kuma ba zai tsa musu ido ba. Na ji akwai wani abu da suke cewa yaran yanzu suna magana ko wai sa'idawa ce ko an ce sa'idawa me ake nufi kenan? Eh? Masu sa wa mutum ido suna kallo a ce wane yayi kaza, wane ya bar kaza. A to suna wannan ibtida'an fil ibtida, amma wannan dan lokaci ne kawai. Wannan abubuwan duk da za su mishi dan lokaci ne. Summa yatasallatuna alaihi, sannan za su koma suna wato sun fi ƙarfin shi, su dinga abubuwan da suke so bil ihana, su walakantar da shi, wal adha, da cutar da shi, adafu ma kana yakhafu ibtida'an, abin da yake tsoro tun farko to za su mishi ninkin ba ninki. Law ankara alaihim, da ma ya musu inkari din da ya fi mishi, wa khalafa ya saba musu. Wa in salima minhum, in kuma ya kuɓuta daga wannan sharrin nasu, fala budda an yuhana wa yu'aqabu ala yadi ghairihi, wa dole sai Allah ya turo mishi wani wanda zai zo ya tozarta shi, ya walakanta shi, ya ci mishi mutunci. Kuma amma da ya haƙura da wancan tun farko ya bi Allah, to shi Allah shine zai kare shi. Ina ga za mu sa aya a nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah maɗaukin sarki ya mana ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. So wannan shine rayuwa da ɗan adam yake ciki. Gara gara ma kai haƙuri da azabar da Allah zai maka, da jarraba da Allah zai maka, kasancewan idan ya jarraba ka a nan duniya zai kuma baka lada in ka ci jarrabawa ɗin. Saboda haka ka haƙura da abin da mutane za su yi. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan bawan Allah da ya rasu, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin halin ƙaƙa na kayi, Allah ka san su, Allah ka warware musu dukkan halin da suke ciki. Muna roƙon Allah duk wanda yake wannan wuri da wanda yake saurara da wanda yake gani a duk ko ina yake, Allah ka san buƙatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana wannan buƙatun na alkhairi. Damunan nan da take zuwa, Allah ka sa mu samu damuna mai albarka. Tsadan kaya ko kuma kayayyaki an ce sun faɗi sosai, to wannan yana ba wa su manoma tsoro. To muna kira ga gwamnati da ta shiga irin wannan lamari domin kar a rasa abinci a ƙasa. Saboda haka idan manoma suka yi noma, Allah ya ba su arziki, abincin gona ya kyau, gwamnati ta zo ta saya don kar su faɗi, sai ta ajiye, sannan kuma ta zo ta karyar da shi ta sayar wa mutane. Da haka manomi ba zai fasa noman shi ba don ya san ba zai asara ba. Amma yanzu manomi ya kashe kuɗi mai ɗimbin yawa, sannan kaya ya zo ya faɗi, to gobe ba zai yi noman ba saboda kaya kuma zai zo tashi. Saboda haka muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya mayar wa waɗanda suka yi asara, Allah ya mayar musu da abin da suka yi asara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zauna da mu lafiya, ya zauna da wannan ƙasa lafiya. Wannan aiki da muke fata Allah ya sa a yi shi, kun ga an fara kawo yashi da duwatsu, Bi iznillahi ta'ala muna sa ran ranar Litinin za a zo a fara wannan aiki. Mun tabbatar a cikin ku akwai wanda in sun roƙi Allah, Allah yana amsawa. To da Allah ku roƙi Allah cewa in an fara wannan aikin kada ya sake tsayawa sai an gama. Wannan wanda ya zo yake bayanin yake ya ce mana zai mana wannan aikin, muna fatan Allah madaukakin sarki ya biya shi da mafi kyawun biya. Saboda haka muna roƙon Allah ya kare shi daga cikin aikin da yake ciki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana yadda za mu gudanar da dukkan abubuwan mu cikin sauƙi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Na'am. Eh. Allahu akbar. Akwai hajiya na babba wanda take suna taimaka mana a nan masallaci, jiya mijinta ya rasu. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ita kuma ya bata haƙuri, ya bata ladan jinya da suka yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.